Asirin mallakar zuciya. Wannan shine asiri na mallakar zuciya sadidan. Akwai mutanen da za su dinga yin mallaka. Kai ta mallaka sunan mutum, ka dinga narka ma sunan mutum wuta jikin allon ƙarfe, kai ta mallaka. Eh, za a ce sunan mutum ka rubuta shi jikinka, za ka ɗora shi yayi ta shan wuta, yayi ta gasuwa. Eh, kana mallaka sunan mutum amma kuma zuciyarsa ba ta tare da kai. Eh, a lokacin da kuke tare da mutum zai nuna ma ya fi kowa son ka, amma da kun rabu kuma shi ke nan. To dama sunan shi ka mallaka. Wannan asiri ne wanda za ka mallaki gundarin zuciyar wanda kake so. Eh, in kana so ka mallaki gundarin zuciyar mutum ya zama na duk inda yake yana tunaninka, in bacci yake da ya farka tunaninka, mafarkinka, in a zaune yake tunaninka, in tafe yake tunaninka, in a ofis ko kasuwa yake yana ta tunaninka. Kai mutum ko dako yake ya zama tunaninka yake yi. Wannan asiri ne wanda maza za su iya yi, mata za su yi. Asiri ne na mallaka sadidan ƙada'an. Eh, la shakka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, mutanen Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire duka muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. In kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. To muna godiya sosai sosai. Kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai masu albarka, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na mallaka nan take. Asiri ne wanda za ka mallaki mutum a cikin awa 24, za ka ga cewa lallai aikin da kai ka yi aiki mai muhimmanci. Eh, wannan asiri ne wanda a 24 hours za ka fara ganin amfaninsa. In sha Allahu. Akwai maza da mata waɗanda wata tana so ta mallaki wani namiji, wala Allah saurayi, bazawari ko miji ko wani namiji daban, ko kana so ka mallaki matarka, bazawararka ko wata mace daban ko budurwarka. To ga asiri nan sadidan na mallaka ƙada'an ne wanda yankan wuƙa, eh, yankan wuƙa kenan gobe da nisan. He ka aikata asirin za ka gane ba wai a baki yake gobe da nisan ba, a aikace ne yake gobe da nisa. To wannan asiri yadda ake yin shi, ana samun tinkiya wacce ta taɓa haihuwa, tinkiya wacce ta taɓa haihuwa. Idan mace za a mallaka kenan, za a samu tinkiya wacce ta taɓa haihuwa. In kuma namiji za a mallaka, za a samu rago wanda aka tabbatar da ya taɓa yi ma wata tinkiya ciki. Yauwa, to za a samu wannan abin yanka guda ɗaya sai a zo a ɗaure shi. Ana son za a rubuta Yasin ƙafa 82, sai a ba wannan tinkiya ko rago su shanye wannan ruwan rubutu. Yauwa, sai a tofe wannan tinkiya da Yasin ƙafa 111, sai a kada wannan abin yanka a yanka shi, sai a kira sunan wanda ake so a mallaka sau 111, sai a yanka naman, a ƙididdiba shi, a daddatsa shi, sai a sadaukar da wannan naman ga mutum 111. Yauwa, to zuciyar wannan abin ita ce za a ɗauka sai a yanka ta da sunan wannan, za a kira sunan mutum sai a yanka zuciyar. Zance ya ƙare.
Alamar subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.